Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan za mu yi maganganu akan wannan babban mawaƙi da kuke gani kamar haka, wato mai suna Nura M Inuwa, inda muka samu wasu lafazai ko mu ce muka samu wasu bidiyoyi na sirrika ta ɓangaren chatting ɗinsa game da wannan babbar jaruma mai suna Momee Gombe, inda hujjoji da dalilai sun bayyana kan cewa Nura M Inuwa yana nema ya zama cikakken masoyi ko kuma yana nema ya zama cikakken mayaudari, musamman ma ta kafafen sada zumunta da kuma yanayin kalaman soyayyarsa da yake furtawa a ɓangaren waƙoƙinsa na yau da kullum. Kalamai sun bayyana kan cewa da hujjoji sun bayyana, har ma wato da dalilai sun bayyana kan cewa wato akwai wata kyakkyawa alaƙa tsakaninsa da shi da wannan wato babbar jaruma mai suna Momee Gombe. Sai dai ta yanda abin ya ɗaurewa mutane wato hankalinsu da kuma tunaninsu ya kai ga cewa shin Nura M Inuwa ya zai yi da wannan wato jaruma mai suna Momee Gombe? Kamar yadda hujjoji suka bayyana kan cewa wato alamu Nura M Inuwa kamar yana so ya yi wuf da wannan jaruma ne mai suna Momee Gombe. Sai dai Momee Gombe har yanzu wato ta ƙi bashi kalmar ta. Wannan kalma ita ce wato tana son shi. Yanayin da yadda chatting ɗinsu yake gudana tamkar tana so ne, amma ta kasa furtawa, kuma alamu sun nuna cewa tana jin tsoro ne game da yanayin kalaman mutane kuma yadda mutane za su ta cece kuce da al'amuransa na yau da kullum. Wato ta san da cewa dole ne munafukai za su ca a kanta da kuma shi, ma'ana munafukai za su iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa wato bai aure ta ba, musamman ma yanda wato kalamai suke ta yawo wato akan jaruman matan Kannywood, yanda shi kuma bakin Nura M Inuwa ya bayyana kan cewa wato mutane da yawa suna matuƙar son shi kuma suna matuƙar ƙaunarsa, yanda suka bayyana da hujjoji masu ƙarfi kan cewa Nura M Inuwa mutumin arziki ne kuma ba shi da wasu matsatsalu ta ɓangarurrukan yau da kullum, inda kuma hujjoji da alamu suka bayyana cewa wannan babbar jaruma mai suna Momee Gombe daga shigowar ta masana'antar Kannywood ta samu abubuwa daban-daban wanda ba kowace jaruma ce ta samu ba. Wannan dai ma'ana dai wannan dukiya da ta samu akwai lauje cikin naɗi kuma akwai abin mamaki a cikinsa, musamman ma yanda aka ga cewa kyanta bai kai kyan da har mutane za su dinga ta cece kuce a kanta ba. Hujjoji da dalilai dai suna ta yawo. Sai dai kafin na mutanen da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙinsu su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai wanda suke so su sanu a san su a dinga neman su a faɗin duniya? Ku sani cewa za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe muku sabon YouTube channel. Ga wanda yake da YouTube channel kuma zai iya ɗaukar namba na ya kira ni domin neman upgrading ɗin YouTube ɗin shi, na famfa mishi YouTube ɗin shi ya dinga biya mishi buƙata a cikin ƙanƙanin lokaci. Har ma wanda yake amfani da YouTube ɗin shi ya samu matsala, ya kasa gane kanshi, ya kasa gane gindin shi. Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗinka za ka iya ɗaukar namba na ka kira ni kai tsaye ko kuma ka bibiye ni ta WhatsApp. Har ma wato waɗanda ba su da YouTube ɗin suke so su sabanta wa kansu YouTube ɗinsu domin su dinga ɗora shirye-shiryensu kama waƙoƙinsu wato ko bidiyoyinsu na nishaɗi ko kuma manya-manyan fina-finansu. Sannan bugu da ƙari, ina wato masu magunguna na gargajiya waɗanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ina kuma waɗanda suke kasuwanci na yau da kullum? Ina waɗanda suke bidiyoyin kasuwancinsu domin su kansu a san su a dinga neman su? Ina kuma waɗanda suke sha'awar za mu tallata musu hajojinsu? Ina wanda suke kasuwancinsu a gida? Ina wanda suke yi a shaguna? Ina wanda suke harkar transfer wato yawace yawace? Ina kuma waɗanda suke da kamfanonuwa? Ku sani cewa ku kanku domin mu tallata muku hajojinku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. A gurguje bari in koma ainihin abin da ya ajiye ni, wato ɓangaren waɗannan kalamai da suke ta yawo wato game da wannan babbar jaruma da kuma wannan babban mawaƙi. Shin ku masu sauraro me za ku yanke kuma me za ku iya cewa game da abubuwan da ake zargi game da wannan mawaƙi da kuma wato wannan jaruma? Shin ya dace Nura M Inuwa ya aure ta ko ko bai dace ba? Akwai dai cece kuce da yake ta yawo ɓangaren wato wannan jaruma kamar yadda na faɗa, wato mai suna Momee Gombe. Momee Gombe, idan ba ku manta ba, mace ce wanda kowa ya riga ya san da cewa ba budurwa ba ce. A taƙaice dai wato bazawara ce. Babu wani wanda ya sai ce ga dalilin da ya sa ta fito daga gidan mijinta.
Kuma ta rasa sana'ar da za ta yi ko ta rasa me za ta yi, wato sai harkar fim, wanda kuma harkar fim mutane da yawa, wasu da yawa sun tsane ta, wasu kuma suna son ta, musamman ma waiwaye ga al'amuran da aka yi ga yanayin wato matan da suke shiga harkar fim, wanda mafi yawancin matan ana zargin su wato da abubuwan wanda ma za mu iya cewa kamar bai dace ba, inda wasu da yawa ake zargin su, ake ganin cewa suna aikatawa, wasu kuma ba sa aikatawa, ana ɓata musu suna ne kamar yadda hujjoji suka bayyana. Ku sani cewa a dukkanin sana'a ba za a taɓa rasa na arziki ba, kuma ba za a rasa na banza ba. Bai kamata a dinga yi wa matan Kannywood kuɗin goro ana ɓata su ga baki ɗaya ba. Dole ne a samu na arziki kuma dole ne a samu na banza. Amma dai shawarar ku anan shine, me ya dace Nur M Inuwa ya yi, sannan kuma me ya dace Mommy Gombe ta yi? Ya dace su yi soyayya su har su yi auren su ko ku bai dace ba? Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza.